Mu dace, Allah mana gafara, Allah sa mu cika da imani. A gurguje saboda yanayin lokaci, huɗuba za ta tattauna akan abin da ake ce ma husnul khatima, ma'ana kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya albarkace mu da kyakkyawan ƙarshe. Dukkan mai rai da musulmi da wanda ba musulmi ba ya yadda ya yi imani cewa yadda da babu shi ya zo ya ga kanshi a duniya, kuma za a zo wani lokaci wanda yake babu shi. Kowa ya yarda da wannan cewa yadda da ba mu aka zo aka haife mu, za mu zo kuma mu bar duniya. Kamar yadda wasu waɗanda muna ganin su ƙila abin nan sun fi mu da shekaru, ko tsaranmu ne, ko ƙannanmu ne, ko 'ya'yanmu ne, sun tafi alhali ko mu ga mu da rai. Wannan ke nuna cewa mu ma dai lokaci kawai muke jira. Allah ta'ala ya albarkace mu da kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe abu ne wanda yake kowane mutum ɗan adam musulmi yake fatan ya ga cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ya cika da imani. Shine babban ribar da musulmi ke samu a duniya bayan ya yi gwagwarmayansa, ya yi komai. Duk wani abu saɓanin haka nan kawai, wato ko dai ya zama cewa ana ƙoƙarin cimma wannan manufan, ko kuma ya zama cewa shirme ne ma irin na abin nan na ɗan adam. Duk gwagwarmayar da ɗan adam yake musulmi, za ka ga cewa ƙoƙarinsa ya ga cewa ƙarshensa dai ya yi kyawu. Saɓanin haka kuma duk wani kai da komo da yake yi in ba wannan ba, sai ka ga cewa duka shirme ne. Allah ya tsare mu. To Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan kyakkyawan ƙarshe a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akai, kuma sa'an nan akwai alamomin da suke nuna cewa wane ko wance ta yi kyakkyawan ƙarshe. Sa'an nan akwai asbab, dalilai da ke sanyawa da izinin Allah mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da haka a cikin Alƙur'ani, ya ce lalle waɗannan waɗanda suka yi imani suka ce Ubangijinmu shine Allah, daga cikin abin da Allah zai karrama su a lokacin mutuwa shine tatanazzalu alaihim mala'ikat, mala'iku suna sassaukowa domin halartar mutuwansu ko kuma ɗaukar ransu. Wannan mala'iku dama mala'iku ne na rahama, saboda haka nan suna ba su haƙuri, suna kwanta masu da hankali, suna ce masu Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro kuma kar ku yi baƙin ciki. Tsoron abin da za ku fuskanta na lahira, baƙin cikin abin da za ku bari a duniya, gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya ba ku garanti. Allah ya sanya mu zama haka. Sa'an nan Allah sai ce waɗannan mala'iku za su ce masu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku karɓi bishara dangane da aljannan da aka kasance ana yi muku wa'adi, ana yi muku alƙawari cewa Allah maɗaukin sarki ya tabbatar muku da ita. Wannan ayan ta nuna cewa mala'ikun rahama suna sauka ga muminai domin karɓar ransu. Sa'an nan a kishiyar haka su ma mala'iku na azaba suna sauka ga miyagu domin karɓar ransu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wa nazi'ati gharqa wa nashidati nashida. Kowane akwai irin mala'ikun da suka dace da shi, shi ake haɗa shi da su. Allah ya haɗa mu da mala'iku na rahama. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a hadisi ingantacce ce duk wanda ke fatan saduwa da Allah maɗaukin sarki, to shi ma Allah yana son saduwa da shi. Sai Aisha ko kuma ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, a ya manzon Allah, ai dukkan mu ba ma son mutuwa. Sai ce ba abin da nake nufi kenan ba. Abin da nake nufi shine cewa mumini idan ajalinsa ya zo aka yi mashi bishara da rahamar da ke tare wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya zama a duniyar nan ba abin da yake so face ya rasu ya haɗu da Allah maɗaukin sarki da rahamarsa. Sa'an nan kafiri idan ƙarshen shi ya zo aka yi mai bishara da azaba da narko da Allah ta da masa, shi ma sai ya ji ba abin da yake kyama a duniya fiye da a ce ya mutu. Amma kuma dole kowanne sai kowanne ya mutu. Ashe kenan mumini yana samun bishara, sa'an nan kafiri yana samun ma shi ma irin nashi, irin abin da ya dace da shi. Allah kiyaye mu. Sa'an nan akwai alamomi da ke nuna cewa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe, wanda yake alamomin nan suna da yawa. Kuma a ko ina mutum musulmi ya rasu, matukan yana mai imani, to kamar ya rasu yana cikin sallah ne, matukan da imani ya yi husnul khatima da izinin Allah. Amma akwai alamomi da yawa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Alal misali, rasuwa a daren juma'a ko a ranar juma'a, rasuwa wa hali mutum yana kare Wani haƙƙinsa ko ransa ko dukiyansa ko mutuncinsa, wanda aka kashe shi a haka, wato ya yi shahada. Rasuwa a kan filin yaƙi wajen kare addinin Musulunci. Waɗannan suna daga cikin kaɗan daga cikin alamomin da ke nuna kyakkyawan ƙarshe ga mutum musulmi. Sa'an nan akwai asbab, dalilai waɗanda ke nuna cewa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe, wanda dai saboda yanayin lokaci, inda limai ya zo insha Allah za a ji cikakken bayani a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala albarkace mu da kyakkyawar mutuwa. Allah ya sanya mu zama bakin girma a wajen Allah maɗaukin sarki ranar za mu koma zuwa gare shi, ya ba mu ikon kyautata ayyukanmu da tuba daga laifuka. Allah kuma ya karɓi tubanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.